Rashin So babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana isowa wurin Yaya Hamid ta zauna yayin da yake binta da kallo, bakinsa yana motsi alamar akwai magana a zuciyarsa. Naja'atu tana lura da motsin bakin nasa, dariya ta saka masa ce, "Yaya, faɗi abin da yake cikin ranka, kada magana ta kashe ka." Yaya Hamid ya harata da wasa ya ce, "Naja'atu akwai ke da sa ido wallahi." Naja'atu ta ce, "Ba wani sa ido sai gaskiya, ina fa da hankalci da kai yayana." Murmushi da ke bayyane da haƙoran Yaya Hamid yayi ya ce, "Na ji kin gano ni, me a cikin ledojin da kike cikin hannunki?" Naja'atu ta yi fari da idanunta cikin nishaɗi ta ce, "Albishirinka yaya." Ya ce, "Goro ƙanwata, fari ko jam?" Yaya Hamid ya harata da wasa ya ce, "Ke ki gaya min, idan za ki gaya min sirrin da ke cikin zuciyarki, fari ne ko sai dai ba domin hankalinki ba, ba domin halinki ba." "Kai yaya, ka cika saurin fushi fa." "Ba fushi nake yi ba, ki ce ba ke ce kike da jan rai wallahi." Naja'atu ta saukar da numfashi ta ce, "Yi haƙuri, kana jina? Yanzu da Baffa ya shigo kirana tare da sanar da ni na yi baƙo. To ba kowa ba ne illa Na'im Abdulhakim, ɗan hamshaƙin shahararren ma'aikacin gwamnatin nan ne wanda ake yawan fira da shi a cikin gidan TV. Shi ne ya zo takanas ta Kano domin ya aure ni." Magana ta daki zuciyar ya Hamid cikin mamaki da firgici ya kalle ta cikin kaɗuwa ya ce, "Are you sure? Shi ne dai, shi ne ɗan Abdulhakim, shahararren ma'aikacin gwamnatin nan?" Naja'atu ta ce, "I'm very sure yayana, ni ma wallahi ni ma lokacin da ya gaya min shi ɗan gidan Alhaji Abdulhakim ne sai da na yi ƙoƙonto, amma da na yi nazari da yi masa da na yi masa kallon ƙwalelewa sai da na hango tsananin kamanninsa da Alhaji Abdulhakim. Bro Ubangiji Allah Ubangiji shi ke halittar ɗa ya biyo mahaifinsa sak." Ya Hamid ya jijjiga kansa alamar gamsuwa ya ce, "Ikon Allah ya fi gaban mamaki, tabbas Naja'atu kin yi dacen namiji mijin aure idan har ya biyo halin mahaifinsa, domin Alhaji Abdulhakim mutumin kirki ne, yana da girmama mutane da kuma sanin darajar ɗan adam, sannan ko kai waye ƙarya ne ka faɗi sharrinsa, sai dai alkhairinsa. Alal haƙiƙa kin yi dace da masoyin gaskiya." Naja'atu ta ce, "Ai Allah abin godiya ne, tabbas ƙanwata kin ga ƙangin rayuwa, amma da kika yi haƙuri kika amshi ƙaddarar ki hannu bibbiyu, to gashi nan take Ubangiji ya musanya miki da wanda ya fi Albashir nesa ba kusa ba." Haka ne gaskiya yaya, bara in buɗe in ga abin da ya kawo mani. Sanya hannu ta yi ta buɗe ledar farko, kayan cosmetic ne da dogayen riguna masu shegun kyau matuƙa. Leda ta biyu mayuka ne, turaruka masu shegen ƙamshi, akwai kwalin iPhone 7 a cikin ledar, sannan ga hijabi kusan kala huɗu. Hannu ta sanya ta ɗauko kwalin wayar, ciro phone ɗin ta yi daga cikin kwalin. Numfashin farin ciki da murna sosai Yaya Hamid ya sauke ya ce, "Ƙanwata, a gaskiya wannan phone ɗin ta haɗu sosai, lallai Na'im ba ƙaramin so yake miki ba." Miƙa masa wayar ta yi, ya sa hannu ya amsa. Tsadaddan waya ce da sai ɗiyar masu kuɗi ke riƙon ta. Ko Yaya Hamid? Gaskiyarki, na taya ki murna Naja'atu, Ubangiji ya sa ki amfani da ita lafiya. Amin yayana. Yanzu ki je ki saka ta caji ta samu ta daɗe, idan ta cika za ki fara amfani da wayarki, ni zan tafi gida. Naja'atu ta ɓata fuska cikin sangarci ta ce, "Haba yaya, tun yanzu zaka tafi? Baka fa wani daɗe ba fa." Miƙewa tsaye ya ce, "A ganin ki ban daɗe ba, bara in yi wa Baffa sai an jima." Nufar ɗakin yayi ya gaida jikin Anna yayi sauƙi sosai, sannan ya yi wa mahaifinsa sai an jima, ya fito ya wuce zuwa gida. Naja'atu ganin yayan nata ya tafi yasa ta miƙe tsaye ta shiga cikin ɗakin Anna riƙe da ledojin a hannunta. Bayan kwana 2 jikin Anna yayi sauƙi sosai, domin a yanzu tana iya yin komai da kanta. Naja'atu ta nuna mata kayayyakin da Na'im ya kawo mata. Ita da Baffa sun yi matuƙar farin ciki da murna sosai akan samun miji na gari da ɗiyarsu ta yi. Cikin kayan ne ta ba mahaifiyarta hijabi da kuma turaruka, sannan ta ba Yaya Hamid turare kyauta, da ƙyar ya amsa sabida shi har yanzu.
Tausayin Naja'atu ke bashi. Baffa Zakari ta bashi turare, ya ce ta bar kayanta, babu abin da zai yi da turare. Ko ranar da ta saka caji sai da Na'im ya kira da daddare suka sha firar soyayya kamar sun jima da sanin junansu. A yanzu ma zaune take bayan ta gama girkin abincin rana, wayarta tana kusa da gare ta, sai ga kiran Na'im ya shigo cikin wayar. Naja'atu bata yi saurin receive call ba ɗinsa ba, sai da ta ga ta kusa katsewa ta ɗauka, ta ce, "Hello my life." Tana wani irin kashe murya a yangance, dariyar dole na saki ni Mugira na ce, "Ashe Naja'atu an iya soyayya, soyayya samu ne kawai ba a yi ba." Ya ji daɗin sunan da ta kira shi da shi, wani irin farin ciki da sanyi ne ya tsarki masa cikin zuciyarsa. Murmushi ya kubce masa a fuska kamar yana ganin ta, ya ce, "Angel, ina fatan kina cikin life farin ciki da kuma walwala sosai kamar yadda kake." Na'im ya lumshe idanunsa ya ce, "Har na ji daɗi matuƙa a zuciyata. Angel, ban san wace iriyar soyayya ce nake miki ba a rayuwata tun lokacin da idanuna suke tozali da fuskar ki na kamu da matsanancin soyayyar ki, banda sukuni da kuma walwala shi kuma walwala sai na tunanin ki dare da rana. Tabbas ina cikin jarabtar soyayyar ki, banda tamkar ki a rayuwata." Ta ji daɗin maganganunsa sosai har cikin zuciyarta da gangar jikinta. Cikin shauƙin so da ƙauna ta ce, "Na gode matuƙa da soyayyar ka gare ni, my life. Ka sani Naja'atu tana son ka fiye da tunaninka. Haƙiƙa ka nuna min tsantsar kulawa kuma da soyayyar gaskiya. Wannan kalaman da nake baki bata kai kwatan wanda zan nuna miki ba idan muka yi aure. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, babu ke babu kuka muddin ina numfashi a doron duniya." Naja'atu ta yi tsiririn murmushi ta ce, "Ni kuma idan muka yi aure zan kasance mai biyayya a gare ka har bayan numfashina. Na ji daɗi matuƙa da kalamanki gare ni. Allah Ubangiji ya gwada mana lokacin bikinmu lafiya. Amin, hasken rayuwata." Haka dai suka ci gaba da firarsu cikin shauƙin soyayya da kuma nuna ƙauna a junansu fiye da misali. Yi suke yi kamar su lashe junansu akan so da kuma tsantsar ƙauna. Yaya Bashir na ga ya fito daga cikin gidansa, ya hauna mashin ɗinsa kai tsaye ya nufi hanyar filin da ake yi mishi gini. Bin shi a baya na yi domin in gano wa idanuna sabon gidansa. Gudu yake yi da sauri saman kwalta har ya iso wata unguwa da ake gina sabbin gidaje. Ko ina ka duba gidajen ne sabbi fil na masu kuɗi, ga su nan birjik ko ina jere ga junansu. Bashir yana isowa bakin wani gate fankacece ba a ma gama gyara shi ba, ya yi fakin mashin ɗinsa a gefen gidan. Sauka ya yi saman mashin ɗin ya buɗe gate ɗin gidan. Ya shiga cikin gidan kai tsaye, ya iske masu yi masa aiki har sun fara plasta. Sallama ya yi musu, suka amsa masa. Shugabansu mai suna Isyaku ya ce, "Yallaɓai, har ka shigo?" Bashir ya ce, "Eh Isyaku, sannunku da aiki fa." Suka amsa masa kusan a tare suka ce, "Yauwa." Bashir ya dubi plastan da suka yi ya ga ya yi kyau matuƙa. Jijjiga kansa ya alamar gamsuwa da aikinsu. Ya juya ya kalle su ya ce, Aikin naku ya yi kyau, Isyaku." "Ai yallaɓai, yanzu bara in samu abin da na baku ku ci abinci," cewar Bashir. Ya sanya hannunshi a cikin aljihunsa ya ciro musu 10,000 ya ba su, suka amsa. Godiya suka yi masa. Ɗaya daga cikinsu ne ya nufi shagon sayar da abinci domin ya siyo musu su ci da ƴan uwansa. Ya Bashir ya fito daga cikin gidan ya nufi gidan mahaifinsa Alhaji Tasi'u domin ya ga yadda jikin mahaifiyarsa Hajiya Hannatu yake. A waje ya faka mashin ɗinsa ya shiga cikin gidan da ƙafafunsa. Yana shiga cikin tsakiyar falon ya hango Hajiya Hannatu kwance saman kushin, sai nishin ciwo take yi fitarwa kaɗan kaɗan. Isowa wurinta yayi da sassarfa, jikinsa yana rawan tsoro, ya ce, "A a a a jiki ne, Hajiya?" Hajiya Hannatu ta wani langwaɓewa akan raɗaɗin ciwon take ji jikin, tace, "Jikin ne Bashir, yaushe ka shigo cikin gidan nan?" Bashir ya kalle ta ya ce, "Yanzun nan na shigo domin in ga yadda kika ƙarasa da jikin." Tana wani lumshe idanu tace, "Na ji sauƙi, maruru ne kawai suke mini ciwo." Bashir yayi tagumi cikin nuna damuwa da ɓacin rai akan rashin lafiyar mahaifiyar tasa ya ce, "Ayya, Ubangiji baki lafiya. Kin gama shanye magungunan naki?" "A'a, ban ida shanyewa ba." "To ki bari in Idan kin shanye a baki sauƙi, baki ji sauƙi ba, sai mu sake komawa asibitin, kin ji Hajiya? Don Allah ki dinga ɗaurewa kina cin abinci, ji yadda kika rame lokaci guda. Hajiya Hannatu ta gyaɗa kanta alamar to, tana rintse idanunta. Daga ƙarshe ya Bashir ya ɗauko faifai yana mata fifita. Juyawa ɓangaren jikinta ta yi tana gyara kwanciya, alamun fifitan tana yi mata daɗi sosai matuƙan. Kallon mahaifiyar tasa yayi cikin karayar zuciya da fargaban ciwonta, shi ya ma rasa wani irin ciwo ne yake damunta. Magunguna marasa kan gado ya ci gaba, maganganu marasa kan gado ya ci gaba da sakawa a ransa, yana warwarewa yana mata fifita. Ya rasa me yake damun mahaifiyar tasa, hawayen tausayinta yake zubo masa a fuskarsa. Ya sa hannu yana saurin ya share hawayen nasa a bakace domin kada mahaifiyar tasa ta gani hankalinta ya tashi sosai. Ya Bashir a ranar gidan mahaifiyar shi yayi ni yana kula da mahaifiyar tasa, duk abin da take buƙata sai yayi mata da sauri, babu ɓata lokaci. Bai bar gidan nan ba sai da maraice da Alhaji Tasi'u ya dawo cikin gidan, ya musu sallama ya fice daga cikin gidan ya nufi hanyar gidansa. Yana isa cikin tsakiyar gidan ya iske Hasina tana soya naman rago, ƙamshin tashin kawai yake yi. Ya shigo yayi gurinta babu ko sallama. Hasina tana ganin sa tace, "Sannu da zuwa darling." "Yauwa," ya ce mata cikin yanayin damuwa da ɓacin rai. Kallon ƙwalelewa Hasina ta yi masa tana hango damuwa da kuma rashin walwala cikin ƙwayar idanunsa. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Me yake damun ka? Na ga rayuwanka duk a ɓace." Bashir ya yi huci mai tattare da damuwa da ɓacin rai cikin idanunsa sun yi jazir, ya ce, "Hajiya ce babu lafiya jikinta Hasina. Tun lokacin da na sanar da ke ba ta da lafiya baki taɓa cewa ba ko da wasa bara ki je ki gaida ta da jiki." Hasina ta ji haushin maganarsa cikin ranta, kallon baka isa ba ta yi masa ta ce, "Dakata Bashir, kar ka ga laifina, kar ka ga laifina. Ka taɓa cewa in je in ganta, in je in gaishe ta ban yi ba? Ni fa bana son ganin laifin tsiya, kaji na gaya maka. Ke yanzu idan kina da tunani har sai na ce miki ki je ki gaida ta? Wannan ai rashin tunani ne da gaskiya." Hasina ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Eh, bani da tunani ɗin, sai me? Kai fa Bashir, bara in gaya maka. Ni ba irin Naja'atu bace ba da idan ka kwaso shararka sai kanta. Ba zan je in gaida ta ba. Ka hau mambari ka ɗau lasfika ka gaya wa duniya ai mahaifiyarka ce ba tawa ba. Ehem, haka kika faɗi?" Na faɗa maka a sanya ni cikin kabari da raina tun da kafin in mutu. Hasina ta faɗa cikin masifa a tsawace kamar mai faɗa da saranta. Wani irin kallo Bashir ya jefe ta da shi ya ce, Baki ji an ce ina kashe mutane ba, balle ki yi tsammanin zan iya kashe ki da ranki. Riƙe ƙugu ta yi tana ciza baki alamar son fitina ta ce, "Ban iya sani ba, abu a cikin duhu cikin baƙar leda, ina na sani ko ka gaji kashe ɗiyan mutane?" Haƙiƙa maganarta ta yi masa zafi da raɗaɗi a zuciyarsa. Jin wani abu ya soki tsohon zuciyarsa, cikin yanayin ɓacin rai ya ce, Ni na gaji kashe ɗiyan mutane?" Hasina ta yi masa kallon banza ta ce, "Eh, na faɗa," ta ce cikin masifa. Kallon cikin ƙwayar idanunta yayi ya hango masifa da bala'i ne kwance a cikin idanunta. Sassauta muryarsa yayi cikin sanyin hali ya ce, "Ki yi haƙuri Hasina, a bar maganar ta wuce shikenan." Bayan ka ɓata min rai zaka ce in yi haƙuri?" Ya Bashir ya ce, "Eh, ba na son wani tashin hankali ne domin ci gaba da masifar ba shi da amfani." Suna isa tsakiyar gidan